Tashi cakwakiya ta faru a Kannywood tsakanin Abale da sauran 'yan mata da Ali Nuhu da A Zango da wannan 'yan matar da ake kira Hadiza Gabon. DHL, dandalin Hausa labarai, ta sha mai kawo muku sahihan labarai, ba makonmu sai da zakara. DHL, saurara DHL, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara shine taken mu. A yau dai labarukan mu za mu shiga wannan kamfani da ake kira Kannywood, wato kamfanin masana'antar sarrafa fina-finan Hausa. Kasan wannan kamfani na DHL, kamfanin DHL yana ratsa ta ko'ina domin samun rahotanni da labaruka masu nishaɗi da kuma ban mamaki. To yau DHL mun tattaki mun shiga Kannywood, wato masana'antar sarrafa fina-finan Hausa. To akwai cakwakiya, ko kuma in ce wata ɗan musabaka, ko kuma in ce wani ɗan rigima da yake faruwa tsakanin jarumai na Kannywood. Wannan cikakken jarumi da ake kira Daɗi Hikima, wanda ake kira da shi Abale, wadda yanzu yake yin tashe, taurararsa take haskawa, ya yi furuci dangane da wasu mata na Kannywood, wato actress, wato aktoci mata, wadda ya ambaci suna ma kamar Hadiza Gabon da Rahama Sadau. Sannan ya yi maganganu a kansu, wadda ya faɗi cewa abin da suke yi ba sa kyauta dangane da irin zagin mutane da suke yi da kuma ƙorafi dangane da wasu aktoci da suke yi a kansu. Kawai kowa ya yi shiru ya bar su, amma sai cin karensu ba babbaka suke, su taɓa wannan, su taɓa wannan. Bacin kuma baɗala da suke yi da hoton tsiraici da suke nunnunawa, duk yana jawa baƙin jini dangane da masana'antar Kannywood. Daɗi Hikima da ya fito ya yi magana, ya ce akwai wadda ya kamata su sa baki su yi magana dangane da irin wannan abubuwa da yake faruwa a Kannywood, wato Ali Nuhu Sarki da shi da Zango. Za ku iya sanin cewa su ne jigajigai wadda za mu iya cewa jigajigai dai a yanzu, aktoci wadda aka sani. Abala dai ya yi magana akan ita Rahama Sadau, ya fi yin magana akan Rahama Sadau dangane da yadda take cin mutuncin manyan aktoci, ta kira wannan ta yi gulma a kansa, ta faɗi maganganu wanda duk jama'a kowa ya riga da ya sani, kaman Falalu Ɗorayi, lokacin da Rahama Sadau ta ci masa mutunci a wajen wani occasion wanda shi kansa Abale bai ji daɗi ba. To Abale ya ce ya fito zai farke laya, in za a yi a yi da shi, in sun isa za su iya su ja da shi. Ya gaya masu a hirɗinsu su bar gani cewa su mata ne, sun taka wani matsayi, ko kuma wani alfarma ya kai su wani waje ta siyasa ne, ko kuma ta wata harka wanda shi bai san wannan harka ba, wanda mu DHL mu karan kanmu ba mu san wannan harka ba, amma dai mun kawo muku rahoto kamar yadda Abale ya faɗa. To Ali Nuhu shi ma da kansa ya yi magana, ya ce Abale bai kamata ya fito yana irin wannan maganganu ba, saboda a matsayinsa na sabon actor mai matashi bai kamata ya fito yana ɓatanci dangane da wasu jarumai wadda suka riga shi fara fina-finai ba. Abale ya mai da martani ma Ali Nuhu, ya ce eh, yana respecting Ali Nuhu a matsayinsa na mai gidansa, amma abin ne ya ci masa tuwo a ƙwarya, abin yana ci masa rai, shine ya fito har social media ya faɗa. Ya same su ɗai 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 ɗai, ya yi musu magana dangane da abin da yake faruwa, amma sun ƙi sauraron sa, har ma izgili suke masa, suke cewa to shi yaushe ya zama jarumi, yaushe ya zama celebrity da zai fito har ya riƙa yin wani magana? Wa ya san shi? A ina aka san shi? Shi waye? Wane ne shi? Kare gaba ana ta ziga shi ana cewa Abale, Abale, Abale. To shi ba komin kowa ba ne. Wannan Rahama Sadau ne ta faɗa mishi face to face. A nan Abale bai ce mata komi ba, ya sake zuwa ya samu E Zango, wato Wannan Zango ya nemi shawara dangane da shi, dangane da abubuwan da su Rahama Sadau suke yi masa da kuma Hadiza Gabon, irin maganganu da suke faɗa a kan shi. Adam A Zango dai ya ce a gaskiya duk abin da yake faruwa hasada ce suke yi wa Abale, dangane da ya ga cewa ya karɓu yanzu, mutane hankalin kowa ya koma kansa. Sannan ya ba wa Abale shawara ya daina kula su Hadiza Gabon, tasu ta ƙare da ita da Rahama Sadau, su ci gaba da abin da suke tun da su mata ne. Ya kawo misali ga tsofaffin matan fina-finai na da wadda suka yi shura, suka yi abin da suka ga dama, amma yanzu nasu ya ƙare. Shi kuma namiji ne, ba ta ƙare masa, daga nan har lokacin da Allah ya yi zai gama fina-finan shi. Kaji magana daga bakin A Zango. To Abale dai ya ji magana daga bakin A Zango da sauran Ali Nuhu, ya ce ya amince da wannan magana da suka yi, amma ya kamata a jawo Rahama Sadau da ita da Hadiza Gabon kunne cewa su daina alakanta kansu da shi, su daina yi masa gori, sannan su daina ƙananan maganganu suna magana, don shi yanzu fina-finan da yake yi ba fina-finan kamfanin su bane. Sannan kuma shi yanzu mutum ne cikakke mai aure wadda yake respecting ɗin mutane na gabansa. Kamar misali, yana bin magana da abin da Ali Nuhu ya faɗa da shi a Zango, ba kamar su ba wadda ba sa jin kunyan kowa, kuma ba mai faɗa musu su ji, kuma zaman kansu da kansu suke yi. To kaji bayani daga bakin Abale. Mai sauraro, kaji cakwakiyar da take faruwa a Kannywood. Saboda haka mun gode da sauraron mu da kai. Mai sauraro, muna so ka yi mana comment dangane da abin da Abale ya faɗa, shin daidai ne ko ba daidai? Mu ga kuma liking ɗinka akan wannan rahotanni. Kada ka manta, DHL Hausa News TV. Mai sauraro, domin samun cikakkun rahotanni ko kuma labaruka sahihai, ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai ba makon mu sai da zakara. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sahihin.